Sai dai mu ce inna lillahi, domin na san kowa ya ji labarin abin da ke faruwa a jihar Kano. Har ta kai ta kawo matasan gari suka gangami suka kona police station, wanda ya sanadiyar ran DPO din police station din baki ɗaya. Abin da kuma ya ƙara tayar min da hankali shine shi DPO din da aka kashe mijin wata 'yar uwata ne. Kun ga sakonta a DM ya take ce min, "Abis, sun kashe min miji." To ga yadda labarin kasance. Shi da wannan labari ya faru a ranar local government da ke Kano. Hukumar 'yan sanda suka ce mutanen gari sun kawo musu ƙarar wani bawan Allah mai suna Abdullahi Musa, bakanike ne kuma yana ta'amali da ƙwayoyi, ya sha ya bugu, ya cire salansan mashin ɗin shi, yana ta gudu a cikin unguwa, ya ishe su da ƙara. Sun kamo shi a bige, sun kawo shi police station ƙarfe 8 na dare, sai suka ga yana malangarin da ya rikice, sai suka kai shi asibiti. To ƙarfe 6 na safe sai ya rasa a asibiti. To a nan wasu daga cikin mutanen garin suka ce fa wai 'yan sandan ne suka dake shi suka lahanta shi, sai suka kai shi asibiti sai ya rasa a can. To wannan labarin da ya fita ne sai tunzura 'yan gari suka zo suka fara sace-sace a police station ɗin. Mutanen gari suka razuka suka fara jefe-jefe, daga baya kuma suka cinna police station ɗin wuta. To a cikin jefe-jefen da aka yi ne wasu 'yan sandan sun gudu fa, to shi kuma a nan DPO ya da nashi kaddarar, Allah ya ji kanshi. Takaice muku dai DPO Allah ya masa cika a asibitin Aminu Kano bacin an kai shi da aka ji masa ciwo. Su kuma cikin mutanen da suka fashe-fashen suka kone-kone an kama kimanin mutane 27 a cikin su. DPO da yara su ya bar yara ƙananu. Sannan bugu da ƙari waɗannan matasan fa sai da suka je shi ina gidajen mutanen da suka kawo ƙarar wanda ya dame su a police station ɗin nan fa, su ma sai da aka je aka kona gidan ɗaya daga cikin su. Kuma dama mutanen gari sun daɗe suna complain da cewa fa ana damun su da irin wannan guje-gujen a cikin unguwa da kuma ƙaran mashina, ba wai sabon abu ba ne ba. Zan yi amfani da wannan dama in tura saƙon ta'aziyya ta zuwa ga Dr. Jamila matar marigayi da kuma 'yan uwa da abokan arziki da Allah subhanahu ta'ala ya ji kanshi. Sannan kuma ina kira ga hukumar 'yan sanda ta Kano da kuma ta ƙasa baki ɗaya da a tabbatar an yi bincike, an tabbatar da adalci. Allah ya ji kan magabatan baki ɗaya. Bana kunna muku cikakkiyar hirar da aka yi da jami'in, ko in ce mai magana mai hulɗa da jama'a na 'yan sanda na jihar Kano, CP Abdullahi Kiyawa.
PPRO, wani ƙarin bayani za ka yi mana ga wannan abu da ya faru a ƙaramar hukumar Rano?
A wannan rana, rana 26 ga watan 5 na wannan shekara ta 2025, a safiyar yau ɗin nan mun tashi da yanayi mara daɗi wanda muka samu rahoto abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Rano. Ba labari ne mai daɗi ba a ce ka waye gari ka ji an ce an rasu, wani ya rasa rai. Abin da ya faru shine a jiya, daga rahoton da muka samu kai tsaye daga police station na Rano, ranar 25 ga watan 5 na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 8 da minti 15, akwai ƙorafe-ƙorafe a cikin ƙaramar hukumar Rano, wanda ƙorafe-ƙorafen shine akwai matasan da suke fitowa suna guje-guje na babura a cikin gari, wanda hakan yana haifar da rasa rai, jin raunuka da sauransu. Wasu kuma sukan cire wannan abin da cikin babur da ake cewa mufula, wanda babur din yake ƙara, wanda kuma abin ya damu al'umma sosai, wanda har shela akai manyan gari suka zauna, kama daga shugaban karamar kuma duk wani masu ruwa da tsaki suka zauna suka akai shela akan cewa a ja hankali da kunnen masu wannan abu su daina. Wanda kuma a jiya daren 25 sai al'umma suka taso suka zo police station suka kawo ƙara wurin shi marigayi baturen 'yan sanda akan cewa ga wani matashi, wani wanda yake gyaran babura mai suna Abdullahi Musa, yana ta wannan guje-guje ba gaira ba dalili, wanda 'yan sanda suka je suka zo da shi. Daga rahoton da ya ba mu akan cewa daga baya sai aka gan shi a cikin wani yanayi mara kyau, wanda kuma aka kai shi asibiti na karamar hukumar Rano, babban asibitin Rano, wanda kuma da safiyar yau aka ce ya rasu. A bayan wannan kuma sai wasu matasa suka cincirindo suka taho wannan police station da yawansu, wanda da suka zo suka fara jefe-jefe da makamai, wanda abin da suka fara yi, da yake akwai gini da ya zagaye gurin gaba ɗaya, dogon gini ne, sai suka bi suna ciccire karfen da yake kan katangun suna sacewa. To sai abin ya ɗau wani yanayi daban, aka fara jifa dai da duwatsu da sauransu, wanda ta kai ga hasarau da ta shi kansa mai girma DPO da mugun rauni aka, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda yana jin wannan rahoton abin da yake faruwa da safe ana yunkurin aje wannan police station, aka tafi daga nan cikin gari da sauran jami'an tsaro da suke kusa, da kansa ya je. Daidai lokacin da ya je an ɗauki shi DPO na karamar hukumar Rano an kai shi asibiti. A ofis ɗin ya je ya samu mai girma shugaban karamar hukuma na Rano, wanda ya yi ƙoƙari sosai, wanda an same shi a wurin tare da kwamishinan 'yan sanda, wanda daga nan kuma aka dangana ga shi kansa gidan mai martaba Sarki Rano, wanda aka zauna aka tattauna matakan da ya kamata na ganin cewa an tsayar da abin. Sannan kuma aka tabbatar musu da cewa wani abu da ya faru ba abu ne mai daɗi ba a ce an rasa ran matashi, wanda kuma bayan nan a ce matasa sun yi irin wannan abu haka marar daɗi, ɗaukar doka a hannu, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda tabbatar musu da cewa an kafa kwamiti domin gudanar da bincike na kwakwaf duk wanda yake da hannu, kuma za a ɗauki matakan da ya kamata.
A wani hali shi DPO yake?
A daidai wannan lokacin kuma bayan da rana kenan ma, kusan bayan an baro garin kuma ya ƙura ta lafa, sai aka samu rahoton cewa shi kansa bayan an kai shi babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano, shi ma DPO ya rasu. An yi bibiya, sannan zuwa wannan lokaci gudanar da binciken da aka fara yi, akwai mutane 27 a hannu wanda aka kama su aka dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda yanzu haka an dukufa domin gudanar da binciken kwakwafa kan wannan lamari.
Yanzu a wani hali ake ciki a can karamar hukumar?
Alhamdulillah, tun lokacin da kwamishinan 'yan sanda ya je ya gana da shugaban karamar hukuma da kuma shi kansa mai martaba sarki, kuma aka ji matsayar wannan abu ne da ya kamata a ce an gudanar da bincike tukunna. Ka san abu da ka je an baka rahoto, mu an ba mu rahoto, ba wurin muke ba. Saboda haka in ba a zauna an saka kwamitin da ya kamata ba, za a gane komai ba. Insha Allah za ku ji mu, za a gudanar da duk binciken da ya kamata, kuma za a sanar da ku yadda ake ciki. Duk wanda aka samu da hannu kuma wane ne na waɗannan abubuwa din, za a yi bincike a gurfanar a gaban
Bisa bayanan da suke fitowa, su sun zargi 'yan sandan ne da jikkata shi matashin. Kun samu wani labarin?
Akwai bayanai da kuka samu wannan rahoto, akwai bayanai da muka samu da dama mu ma, wanda abu ne da yake buƙatar bincike. Ɗaya daga cikin mutanen da abun ma ya dama, wanda suka kawo ƙarar, har gidansu aka je.
Su ma an je an kona gidajen mutane biyu daga rahotannin da muka samu. An je gidan mutanen gari an kona saboda wani yana yin ba daidai ba, sun kawo rahoto akan shi. To ba abu ne mai daɗi ba, duk inda aka ce a rasa rai, to rai a gaba yake da komai. Ba abu ne mai daɗi ba. Insha Allah bincike za a yi ta kwakwaf, kuma da yardar Allah za a yi adalcin da ya kamata akan wannan lamari, kuma duk abin da ya zo za a tattara duk bayanai da jawabai da shaidu, duk wanda aka samu da yin ba daidai ba za a gurfana gaban kotu. Jan hankalin mu ga al'umma shine ba shine ala a ce za a ɗauki doka a hannu ba, saboda in aka fara ɗaukar doka a hannu akwai matsala, ba daidai ba ne. Wani abu ne da yake buƙatar bincike, kuma duk inda muka samu irin waɗannan abubuwan muna.